Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 55. Ban sake sanya Sa'ada idanuna ba sai ranar ɗaurin auren sa Hafsa. Shi ma sai da aka ɗaura sannan ya iso, lokacin na shirya ina kiran direba ya zo ya kai ni. Kallon shi na tsaya ina yi, ya yi kwalliya cikin manyan kaya har da hula. Ya dai gimbiya, na wanku ko? Har abin da ya fi wankuwa ka yi shi Saraki. Runguma ya kama na goce ina murmushi. Mama ta fito suka gaisa, sannan ne mata sallama. Muka wuce ina saba da Hajiya ƙarama, wacce ta yi girma sosai. Saraki ka kai ni gidan su Salma, zan miƙa musu Hajiya ƙarama, da yamma sai su maido ta gurin mama. Ni ba zan je gidan tsohon saurayinki ba. Saraki me haka? Tsohon saurayi har abin magana ne a yadda muke yanzu? Dan Allah karka ce za ka yi min haka, ba zai min daɗi ba. Allah ba zan je gidan kowa ba. To ka sauke ni sai in samu abin hawa in je. Saboda ki raina ni ko Khadijatu. Shiru nai, ya ja tsaki tare da dukan stiyarin. Na kalle shi da sauri ya watso min harara tare da cije leɓe. Sai na ji wani iri, don ko da wasa bana maraba da ɓacin ran mijina. Ka yi haƙuri Saraki, wallahi ba zan taɓa raina ka ba, kawai ka kasa fahimta ta ne. Ba ko zan taɓa fahimta ba, in dai akan zuwa gidan wanda suka wulaƙanta ki ne. Kai Saraki, wai kai baka mantuwa? Eh, ba na yi, in dai akan lamarin ki ne. Sannan na gode wa Allah ma da ta samu ɗan kwararo, kuma na yi baƙin ciki da yaron ya mutu. Haka ina murna da ta samu larura. Allah ya sa ma ta riɓe gidansu ya kasa shigowa saboda ɗoyinta. Daga nan za ta sake gane taɓa martabar Khadijatu ba abin sauƙi ba ne. Saraki wai haka kake da rashin yafiya? Haka kake da mugun fata ga musulmi? Na ma wuce haka in dai akan lamarin ki ne. Ai na ji takaicin zuwa duba ta da kika yi a asibiti. Wallahi da ina wurin daga ke har mamun babu mai zuwa gaida shegiyar karuwar banza. Tsohon mijinta ma yana gudunta amma ke kina nan da rashin sanin ciwon kai, kina wani shige mata. To ko ‘yarta ba za ta sake gani ba. Da tana son rayuwa da ‘yarta ta kasa haƙuri ta zauna da ubanta akan tsarin da yake muradi? To kin ji na rantse babu inda za ki kai yarinyar nan. Idan ta girma ta riƙa kai musu ziyara a ra'ayinta. Saraki wai duwa ya baka wannan labarin? Mamanmu mana. Tambayar ta kai ko Saraki? Ko ɗaya, labarin da ya zo ne. Bisa alamu lamarin ya sosa mata rai a lokacin da ya faru. Amma ganin isharar da ya saukan musu ya faranta mata rai. Haka ni ma ina cikin nishaɗi da afkuwar lamarin. Kai da mamana kusan halin ku ɗaya, in dai lamarin da ya shafe ni ne. Domin ta sanar min ba ta yafiya ga duk wanda ya cutar da ni. Shi yasa ko da wasa ban sanar da ita abubuwan da momi ta riƙa yi min ba. Dan za ta iya takuwa ta zage ta tas, kaga da an yi abin kunya yanzu. Khadijatu mai hangen nesa ce. Allah ya bar mu tare da juna mu jima. Amin ya rabbi. Yanzu zan bi da ke ta ƙofar gidan Baba Umar ki ga aikin da aka yi a gidan, amma ba za mu shiga ba. Sai mu zarce gidanku shi ma ki ga aikin da aka kusa kammala shi. Daga nan mu wuce ki ga amare na minti 10, sai mu da sashin mu na ganki da kyau. Murmushi kawai ne dan na san ya nuna kawaici. Gidan Baba Umar ya yi kyau matuƙa, kamar wani basaraki haka aka ƙayatar da ƙofar gidan. Yana kallon jama'ar gidan a waje, amma Sa'ad ya ki tsayawa na gaida su. Ya ma danna gilas ɗin namu duhu, ba su hango ni ba, ni ce dai nake iya kallon su. Gidanmu kam sai da na shiga ciki ina ta yaba gyaran. Ina jin ƙaunar mahaifina, ƙaunar da ban taɓa jin shiga baba tun kuwa ban mallaki hankalin kaina ba. Daga nan na nufi gate ɗin gidan ankul. Sa'ad ya biyo bayana na cewa ba za mu shiga gurin mahaukaciyar nan ba. Ina jin haka na tafi da gudu na faɗa ciki, na tsaya ina gaida babu mai gadi cikin mai da numfashi. Dan ma Hajiya ƙarama ta yi bacci, na baro ta a cikin mota. Ina dab da shiga falon ankul ya fito, ya ja da baya yana riƙe baki, na soma dariya ƙasa-ƙasa tare da gaisar da shi. Ya amsa yana komawa ciki. Na waigo na ga Sa'ad bai biyo ni ba. Sai kawai na shige ina mamakin rashin mantuwa irin nashi. Mai aikin ta ce ta tarbe ni cikin mutunci, yayin da sahafi suka manne min suna gaida ni cikin ladabi, lamarin da ya bani mamaki. Domin wannan tarbiyyar na tabbata ba ta Antin Nafisa ba ce. Anti Dija iya ce ke duba mana karatun hadda, kuma ta ce mu riƙa ba wanda ya girme mu ladabi, saboda alamun ɗan aljanna kenan. Haba, ni na sani, Anti Nafisa ba za ta taɓa aikata abin arziki ba. Anti ki tafi da mu gidan Momi Fanta, muna son ta, Momi ce take hana mu yin maganarta, kuma ta ta zaginta, alhalin mai zagi ai bai da albarka ko, saboda yana zagin iyayen shi ne. Tsira a bakin Hafiz ido ne cike da mamakin kalaman da yake fitarwa. Eh, haka malamin Islamiyyar mu ya faɗa, kuma gashi Momi ba ta magana sai zagi, har da daɗi tana zagi, da daɗi Sa'ad ma. Wai ta ce ɗan shaye-shaye ne, don mun ce za mu je wurin matar shi. An zage shi munafukai. Maza ku tafi ɗakin ku tun ban gwara kanku da bango kun sume ba.
Maganar Anti Nafisa ta katse wa Muhibba labarin da take. Kafin ta rufe baki suka kwasa da gudu. Na kalle ta ta tsare gira, na gaida ita, ta amsa a daƙile. Sai na miƙe ina gyara mayafina, na dube ta ido cikin ido. Na ce, "Anti, kada ki sake yaranki su tashi a haka. Wannan ba turba mai kyau kike musu ba. Kalla fa, su da kansu suna miki kallon mara tarbiya saboda kina zagi a gabansu, abin da suka san bai da kyau. Gaskiya ki yi ƙoƙarin aje kishinki a gefe, ku zauna lafiya da abokiyar zamanki, domin zamowa abin alfahari ga mijinku, haka ki gyara rayuwarki da kika zaɓa, wato ta masifa ga kowa, saboda samun babban rabo. A ƙarshe kada ki ƙara kira min mijina mashayi. Idan kuma kika sake, na rantse da Allah sai na baki mamaki matuƙar mamaki. Na barki lafiya tare da alkhairi, duk da baki nufi na da shi." Na fice na bar ta tsaye kamar an dasa ta. Yana fitowa Sa'ad na samu tsaye da wata tsohuwa ta rakuɓe duke da robar bara. Tohowa ya ce, "Ba na 2,000 in sallame ta, ba ni da kuɗi a jikina, gashi ta ce min tana jin yunwa. Abin tausayi sai kakarin amai take, babu abin da ke fita a ciki." Buɗe pos ɗita ne na ciro 5,000 na bashi, ya tafi ya miƙa mata tare da cewa, "Gashi nan matata ta ƙara miki 3,000, sai ki ci abinci, ki kuma yi wanka ki kwanta ki huta, kin ji?" "To yaro, na gode. Ina matar taka take in mata godiya?" "Gani nan baba," na ambata tare da isowa gabanta, na sunkuya na kamo ta ta miƙe tsaye, jikinta na rawa irin na tsufa. Sai dai tana haɗa ido da ni ta ƙwalla ihu, ta fusge jikinta ta ruga a guje. Sa'ad ya danƙe ta. Ta soma ƙoƙarin ƙwacewa tana cewa, "Nuratu ce ta dawo za ta kashe ni kamar yadda take fito min a cikin bacci na. Wayyo Allah, na ga ta kaina ni a tune. Ɗaukar fansa bai min rana ba, sai jefa ni cikin masifu." Baki buɗe ni da Sa'ad muke kallon tsohuwar, wadda sai yanzu na ga kamanninta da baƙaƙen buzaye, duk da tana cikin datti. "Ke ce babu Atine ta garin Oke ne?" Sa'ad ya cillo mata tambaya cikin kaushin murya. "Eh, ni ce yaro. Ai na ka samo Nuratu?" Hankaɗa ta Sa'ad ya na hanzarin tare ta ba tare da ta faɗi ba. Na kalle shi rai a ɓaci na ce, "Kakan maman ta kake son illatawa? Haba Saraki, ko dan darajar mama ai ka sassauta a zuciyarka. Komai fa yana tafiya ne bisa zaman ƙaddarar bawa. Dan Allah ka ambaci sunan Allah Alladifu. Ko ka samu sauƙin zuciya akan abin da ya wuce, mu fuskanci wanda yake kan faruwa." Juya baya yayi, na tallabo tsohuwar muka nufi mota. Sai tambayoyi take jera min. Amsa ɗaya na iya bata, shine ba ni bace Nuratu. Daga haka ban sake yin magana ba, har sai da Sa'ad ya kunna motar muka hau kan titi, sannan na kira namban mama, na sanar da ita ga munan dawowa da abin mamaki. Yana kashe wayar muka haɗa ido da Sa'ad, ya watso min harara. Na maida masa murmushi tare da fuskantar tsohuwar da ke zaune a gidan baya. Na so mai mata bayanin ni wace ce, tare da wurin wanda za mu kai ta yanzu. Haikam ta fashe da kuka, tana buga kanta a jikin kujera kamar mai taɓin hankali. Zan hana ta Sa'ad ya ɗalla min duka a cinya, na ƙwalla ihu saboda zafi. Hajiya ƙarama ta farka a gigice, na rungume ta ina kallon Sa'ad da ya nuna kamar bai aikata komai ba, sai cika yake yana batsewa. "Wallahi kika hana ta kuka sai na saka ki kuka, saboda ban ga amfanin tausaya wanda bai da tausayi ba. Sannan wajen 'yan sanda zan kai ta a hukunta min ita, sai ki san abin da zaki gaya mama. Saraki, akan wannan lamarin zan nuna maka fushina da baka sanni da shi ba. Oke, ina sauraron ganin sa gimbiya." Ganin da gaske yake police station ɗin ya nufa, sai na kira wayar Abba na buɗe speaker, na sanar da shi lamarin a taƙaice yadda zai fahimta. Aika mai so mai yi wa Sa'ad faɗa, a ƙarshe koma rarrashi. Har sai da ya yi murmushi sannan ya datse kiran. Na kalle shi ya tsare gira sai na kwashe da dariya. "Allah ya miki albarka jinin Sultan Nuruddin da Alhaji Zubair. Na wulaƙanta ki na jefar da ke cikin rashin imani. Yau gashi kin karrama ni cikin kulawa. Ban so ki rayu cikin daula ba. Sai gashi kin yi arzikin tallafa mu a lokacin da yunwa ta ci ƙarfi na. Karuwancin da nake burin Nuratu ta yi, sai gashi ni ce na zama magajiyarsu, amma ban taɓa fasikanci ba. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da zan nemi yafiyar wadda na zalunta a matsayin ɗaukar fansa. Bacin na manta haƙuri halin manzon Allah ne. Da a ce na yi haƙuri tabbas da ban ga wannan wahalalliyar rayuwa ba. Na rasa abin kaiwa baki balle sutura rufe jiki." Baba Atana ta ambata cikin rawan murya, sai kuma ta fashe da kuka. Na kamo hannunta ina kallon idanun Sa'ad da jikinsa ya yi sanyi. "Ki yafe min yan nan. Na tuba da jimawa domin na ga ishara. Na fito neman kuɗi, na samu koye da ya dace da ni. Sannan na haɗu da wanda ya koya min hankali bayan ya ribace ni na aure shi. Sai ya sace min komai da na mallaka, ya ƙulla min sharri da har sai da na gidan yari. Domin ya ji ma kansa ciwo da wuƙa ya ce ni ce na so kashe shi. Babun ba'asi aka kama ni aka cilla ni a gidan kaso. Sai da na fito komai na ya gama zama nashi. Ina ji ina gani na bar masa duka dukiyar da na tara, na koma bara kwararo kwararo, har na koma kamar mahaukaciya. Ga baƙar yunwa da nake fama da ita, kamar in ci babu. Yadda na azabtar da Nuratu ni ma haka Allah ya jarabce ni da gamuwa da muguwar yunwa.
Cikin haka na iso garin Kaduna a cikin motar ɗaukan awakai. Haka duk suka fitsare min jiki. Na ci gaba da gararan ba babu gurin kwana daga cikin kango sai bakin kasuwa. Shi ne wani taso ne ta shiga layuka har Allah ya haɗa da mutumin kirki ya tausaya min, wanda ya sanadiyar haɗuwa ta da jinin Nuratu. Don girman Allah ina ki yafe min, ki kuma roƙa min Nuratu ita ma ta yafe min. Sannan ki taya ni neman amincewar jikata da mamanta. Kada su ƙi amsata, wallahi ina son su. Soyayya su ce ta ja ni ga aikata komai. Kaka Atina, ki yi shiru haka nan. Mama na za ta amshe ki, domin baki da laifin komai, Sultana mai gado ce ta haddasa komai. Sannan za ki tafi gabanta ki bayyana gaskiyar da babu wanda ya sani. Kai ya nan, ba zan iya zuwa masarautar nan ba. Kashe ni za su yi. Gara dai ki bar ni na mace a hannunki. Duk wanda ya ce zai taɓa ki, to shi ma ba zai kwana ba. Dan ni ban ga laifin da kika yi ba. Saboda wannan zanen ƙaddara ce da babu makawa, sai hakan ta afku. Kuma idan hakan bata faru ba, ta ina za mu gane juna da mama? Ki yi shiru, ba ki da wadatacciyar lafiya. Kuka ta sake fashewa da shi, sai kuwa ta soma tari, numfashinta ya soma yin sama-sama. Ta dafe goshinta ta kalli Sa'ad. Kafin yi magana Sa'ad ya riga ni. Asibiti za mu kai ta, Gimbiya. Bari in tura Dr. Jalal saƙo ya riga mu isa kafin mu zo, saboda na san yana wurin reception. Kai na ɗaga sama, hawayen tausayin halin da babu Atina ke ciki ya zubo min. Dadi na na kira na sanar da shi, ban jira sharhinsa ba, na tura mama saƙonta ta asibitin Dr. Jalal, na gano babu Atine. Kafin mu isa babu Atine ta soma ficewa hayyacinta. Muna isa aka ɗora ta akan gadon ɗaukar marasa lafiya tare da saka mata oxygen mask. Tare muka shiga ɗakin saboda yadda ta riƙe min hannu gam, ta ƙi saki. Can kuma ta cire oxygen ɗin ta fara magana cikin ciciran numfashi. Ku bar ni na mutu, lokaci na ne, domin ni kaɗai na san abin da nake ji a nan ɗina. Ta kai hannuna ƙirjinta inda na ji wani rami, na janye ina cewa Dr. Jalal, kai aikinka, ba na so ta mutu. Gimbiya, rayuwa tana hannun Allah, addu'a ko kawai muke buƙata. Haka ne, Allah ya tashi kafaɗinta. Yana ambatan haka na janye hannuna suka maida mata oxygen ɗin saboda magana ta daina fita. Zama ne a kujerar da wata nurse ta kawo min. Sa'ad na riƙe da Hajiya ƙarama wacce ta soma rigima. Kasa amsarta ne, na bar shi da ita ina sauraron kukanta. Hankalina na wurin Baba Atine. Har cikin raina bana ganin laifinta, sai tausayinta. Burina ta rayu tare da mama, domin na tabbata tana ƙaunar mahaifiyar marigayiya mama. Kawaici ne kawai take nuna tsanarta, saboda laifin da ba ita ta assasa shi ba. Magana Sa'ad da ke yi wa mama sanda zuwa ya sa na ɗago, ta zuba min ido. Na ko ɓare baki na fashe da kuka, abin da ya janyo Hajiya ƙarama ta ƙara volume ɗin kukanta, har da harbe-harbe tana wani banƙarewa, idanunta kulla gam. Dr. Jalal ne ya fito a hanzarce, na sha gaban shi kamar zan faɗa jikin shi, ya ja da baya yana cewa ku shiga, tana son magana da ku. Ai kafin ya rufe baki mama ta shige, na dubi Sa'ad ya gyaɗa min kai. Na shiga sannan ya biyo bayana. Magana take yi ba mai ji, sai da mama ta kai kunnenta kusa da bakinta, sannan ta so mu jiyo abin da take cewa. Dagowa mama ta riƙe hannunta tana cewa ni ce jikarki, ta jini kaka. Yarki ba ta duniya, da ni ma ban san ta ba. Amma babana ya sanar min mai hankali ce da tausayi. Ki yi haƙuri a miki magani. Wacce ta rene ta za ta iso gobe, ki ji yadda yake ta yi rayuwa cikin gata. Take kuwa Baba Atine ta fara murmushi tana ɗaga hannu kamar bai bai. Yana ganin haka na soma ambaton kalmar shahada, ai kam sai ga muryarta ta dawo, ta soma amsawa. Tana cikin amsa na huɗu ta soma jijjiga, sai kuma ta yi shiru kamar ta samu bacci. Hamdala na ambata a fili, mama ta kalle ni. Ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi tare da damƙe hannuna, jikinta na rawa kaɗan kaɗan. Mama na ta samu barci ne. Girgiza min kai ta yi, hawa yana zubowa daga idanunta. Sai jikina ya sanyi, na jiyo wurin Dr. Jalal. Sai ganin shi na ya iso ya janye mama gefe, ya sanya labule tsakaninmu da Baba Atine, sannan ya je yawa Sa'ad raɗa. Sai na ga ya zabura, da ido na tambaye shi lafiya? Ya motsa kai tare da yi min nuni da in fita da mama, ba musu na ja hannunta. Ta ko biyo ni kamar mara lafiya. Sako Sa'ad ya turo min da mu wuce gidan Baba Umar da direban mama, ga sunan isowa. Sannan kada in kuka, in zamo mai rarrashin mama, don kowane rai mai barin gangan jikinsa ne. Lokacin na gano Baba Atine ta rasu. Bango na dafa, mama ta tare ni tana jan salati. Kai ni gidan Baba Umar mama, addu'a zaki min. Uwata taho mu je. Ta ambata jikinta na rawa. Hawayen tausayinta ne ya zubo min, ta goge min da mayafinta, ta dubi nas ɗin da ke riƙe da Hajiya ƙarama, ta ce taimaka ki kawo min ita wurin mota. Sosai mama ta riƙe ni gudun kada in faɗi, da alama ta manta mana asibiti ne, inda zan fi samun kula idan har jiri nake gani. Ni kuma na yi haka ne domin mu isa gidan Baba Umar ba tare da mama ta samu baƙin labari daga bakina ba. Muna isa Hajiya Inna ta so yi wa mama ta'aziyya.
Tunaninta ta san komai ne, saboda Sa'ad ya kira Baba Umar ya sanar masa tare da isowar mu. Shi kuma ya sanar da Hajiya Inna. Yadda lamarin ya doki mama, kai ka ce sun jima tare da Baba a tunani. Ga dai shi ko a farce ba ta kama da mahaifiyarta ba, amma na hango ƙauna mara misaltuwa da mama ke yi wa Baba a tuni. Bayan sallar la'asar aka sallaci gawarta tare da miƙa ta zuwa gidanta na gaskiya. Abin mamaki, ta yi jama'a sosai, sai ka ce wacce aka sani. Sai addu'a samun rahama suke mata. Baba da almajiransa suka zauna yi mata saukar Ƙur'ani domin samun rahamar Allah ya lulluɓe ta. Mama ta ji mutuwar, ko in ce mun ji mutuwar. Dan hatta da Sa'ad sai da ya zub da hawaye. Da ranar 3 da muka keɓe, roƙo na yake ta yi, wai kada in ba mama labarin abin da ya aikata min lokacin da nake son a bata taimako. Dariya na soma, duk da bana cikin yanayin dariya. Sai na ga mutum ya fashe da kuka, yana matse hannuna tare da yi min magiya akan a rufa masa asiri kada in sa mama ta tsane shi. So na ne ya sa ya mata haka, amma ya tuba. Ai ban san sanda na rungume shi ba ina tafin ɗin bayan shi, ya koma ya langabe yana jan hanci. Saraki, ka zamo jarumi dan Allah. Ba fa ka yi komai ba. Damuwa da damuwa ta ne ya haifar da jin haushin Baba a zuciyarka. Sannan kai ne sila wannan haɗuwar tamu da ita, tunda kai ne ka tsaida ta. In ba don haka ba, ba zan fito na same ta ba, kila ma da a titin za ta mace cikin rashin gata. Hakika ka cika masoyin mamana na baɗini da zahiri. Ina godiya da wannan ƙaunar mijina, domin ka yi min komai. Sanadin haɗuwar komai na kairan daga kai ne Saraki. Ka kira Daɗi ba tare da ya shirya zuwa ba, ashe haɗuwar mu ce silar kira. Ka taimaki Baba Atine domin na haɗu da ita. Ni ko me zan ce maka in ban da godiya mara iyaka? Domin ka cika hasken Nana Khadijatu ta kowane fanni. Sambata ya so ma sauke min cikin gaggawa, na janye da sauri ina murmushi, hawa yana zubo min. Ya so ma biyo ni, na haɗa hannuna sama alamun sarewa ina cewa na tuba, na tuba Saraki. Ɗakin yara muke, kuma amsar gaisuwa ake, kada ka jefa ni cikin yanayi mai wahalar magani. Hanya ya nuna min yana gyaɗa kai cikin murmushi, na iso na sumbaci hannunsa sannan na fice. Hajiya mama bata sami isowa ba sai da aka yi kwana 5 saboda ciwon ƙafata da ya taso mata. Ta yi kuka rashin sanya mahaifiyar marigayiya mama a ido. Su Daɗi ma sai ana gobe sadaka bakwai suka iso saboda karatun yara, da ranar sati ne addu'ar bakwai ɗin. Ranar sadaka har da amare sun zo, wanda sai lokacin da tana da shagalin bikinsu da ban samu halarta ba. Marjana ce bata zo ba saboda an kai ta ɗakinta a garin Kwara, sai waya ta kira, na haɗa ta da mama ta mata ta'aziyya. Washe garin addu'ar bakwai muka bar gidan Baba Umar zuwa gidan mama, inda mami da yara za su kwana a gidan, gobe su bi jirgi. Duk tunani na Sa'ad zai bar ni na sake samun kwanaki da mama, sai na ga ya juya kan motar yana ganin motar su mama ta shige gate. Saraki ya haka? Mama nake son mu yi wa takwara. Shiru nai, ya ja kuma tuna na yi murmushi, saboda na san abin da yake son gani kenan. Gimbiya, na yi haƙuri, don Allah ki bani dama in dama da kyau. Na iya cewa kawai tare da limshe idanuna, domin nima ina rajin aikin ladan. Muna isa gida sashin momi na nufa. Ina jiyo maganar shi akan in dakata, amma na ƙi kulawa, har da ƙara da gudu. Na samu momi da Munaya zaune, da alama magana Munaya ke yi mata bata so, ganin yadda ta tsare gira, ita kuma tana ta share hawaye. Gaida ita ne, ta amsa cikin fara'a tana sake yi min ta'aziyya. Na zauna ina furta wash, wanka ya kamata in yi. Ke tafi ki haɗa mata ruwan wanka a ɗakina. Momi ta umarci Munaya. Ta amsa tare da miƙewa, ta dawo kusa da ni ta ce anti, ki taimaka momi ta daina fushi da ni. Wallahi na tuba, na gyara halina. Sannan ki roƙa min ita ta sa baki kada a aura min Aƙil. Saboda ciwon zuciya ne zai yi ajalina, tunda bunsuru ne ba zai taɓa canzawa ba. Kuma zai ci gaba da goranta min ne kamar yadda yake turo min saƙon rashin mutunci. Dan baya so na, mahaifin shi ne ya matsa mishi sai ya amshe ni, ko ya cire shi a cikin zuri'ar shi. Momi za ta yafe miki, amma batun auren ki bani da hurumin cewa komai. Amma zan baki shawara da ki dage da addu'ar neman zaɓin Allah. Idan ba alkhairi ba ne sai ki ga ya canza miki da mafi alkhairin. Na gode anti. Ba komai. Bar ruwan, bari in ƙarasa sashi na kawai in yi a can. Dota ki yi mana, kin ga da kin koma sai ki sallah ki kwanciyar ki ki huta. Ban ce komai ba, na koma na zauna. Munaya ta tafi da sauri ta shige ɗakin momi. Na yi ƙasa da murya na kalli momi na ce ki yi haƙuri momi na. Fushin bai da amfani. Sannan inda hali ki duba buƙatar ta na canjin miji. Ya wuce dota, kawai ina hukunta ta ne. Amma na janye shi ma saboda saka bakinki. Kuma mijin nan da bata so sai ta aure shi domin shi ne ya lalata ta. To shi zai kwashi a basa asiri a rufe. Kin ga bariki ta yi riba. Shi ma asirin da ya mata ya kai shi matsayin alfahari. Kin ga ko banza idan ya goranta mata za ta amsa da shi ne sila. Haka shi ma abokansa da ya ba su damar hawarta za su yi masa dariya da hujja. Momina ki dai duba lamarin. Wallahi dota ba da hurumin cewa komai sai zuba ido.
Domin abbansu ya ɗauki zancen da tsauri. To Allah ya haɗa kansu. Amin. A sashen na gabatar da sallolina, dan sai misalin ƙarfe 9 Munaya ta yi min rakiya har bakin falo, sannan ta koma. Ni kuma na shigo ina zabga hamma. Na zauna a kujera zan kwanta, Sa'adu ya tarbe ni zuwa jikinsa. Na kalle shi ya tsare gira, na murmusa tare da cewa ni taka ce Saraki. Godiya nake maman mamanmu. Ina jin haka na san kwanan zancen. Barci ne ba zan same shi mai kyau ba a daren yau. Ina ma irin wannan hukuncin iyaye suke yanke wa 'ya'yansu, a ce duk wanda ya ɓata yarinya sai dai shi ya aure ta. Da wani iskancin ya ragu. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.